Fatiha, salatul Fatiha. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وكونه دينا.
Haka na shi salami shine sautu da muke faɗa. Lallai zama bashi, wato kar a yi maka salamin abin da kake da shi. Sai a yi maka salamin abin da baka da shi. Domin an maka abin da kake da shi ai ba bashi ne akan ka ba kenan. To sai ya zama bashi shi salami.
Allah ya saka.
ووجوده
Inda hululi, kuma ya zama duk abin da aka yi ma sautin ya zama sanda ake ce za ka kawo, kamar yanzu misali a ce na yi ma sautu za ka kawo shi da Ramalana, to ya zama nan da lokacin Ramalana za a samu abin.
Na'am.
Ya zama zai kasa akwai yayan itacen yayan gona, kasan kowa da lokacin da yake yi ko, to ya zama a sanda aka ce za a kawo din za a same shi a lokacin, shi da sharadi.
وإن انقضى قبله.
Ko da yanzu babu shi, a ce yanzu ya yanke, amma dai lokacin ya za a samu, shikenan ana ta biya.
Allah ya saka.
لا نسل حيوان.
Uyina wa qalla.
وقل.
Banda 'ya'yan haihuwa na dabba mu'ayyanai, kuma sannan har ila yau kuma suna da ƙarancin samu. Ka san da mun salami ba a yin sa mu'ayyani, to kuma sai aka yi sai 'ya'yan gidaje aka yi mu'ayyanai kuma, amma ba a samu su, to shi ma to salami bai ba. Tunda ga abu illa bi kenan ta haɗu, ga su mu'ayyanai kuma samun su yana da wahala, to wannan ba a salamu.
Allah ya saka.
أو حائط.
Ko kuma salama, ko kuma haidi ne a cikin shinge ne mu'ayyani shi kuma kalla, ga shinge ne za abin da ake nema a cikin wannan shingen, amma shi shingen tunda an yana shi kuma, amma samun abin zai wahala a samu abin da ake nema a wajen, to shi ma ba a yi.
Allah ya saka.
وشرط إزهاؤه.
To an shaɗanta ga to yanzu sharaɗi, idan za a yi salami a cikin shinge mu'ayyani, to sai da sharaɗi guda shida.
Na'am.
Na farko ya zama izha'u, dabinan da za a ce ka kawo yayi ja, ya fara ja.
إن سمي سلما.
In dai ce kai zan ma salami ka kawo min dabino, to sai sharaɗi sai ya yi zuhuri, ya fara ja.
Na'am.
Ɗaya kenan.
لا بيعا.
A'a, ba inda kace zan baka ka siyo min.
Na'am.
Kaga aka ga farki, zan baka salami ka kawo min dabino, wannan zan baka ka siyo min. In dai ka ce salami, to sai yayi zahai.
Na'am.
Amma ka ce bai wannan ba sai ko bai zuhuyi ba, a iya inda yayi dibi.
Allah ya saka.
وسعة الحائط.
Kuma sai ya zama shingen tunda ma'ayyani ne, sai ya zama abin da ake nema za a iya samu a ciki. Ina son kwano 100, kuma za a iya samun kwano 100 a wurin.
Na'am.
Kaga shan ɗibi kenan.
وكيفية قبله.
Kuma a faɗi yadda za a rinka bayarwa, a ce to in lokacin yayi kullum zan baka kwano kaza, ko kullum zan baka buhu kaza, ko kuma in lokacin zan baka gabaki ɗaya. Duk sai an yi wannan.
Allah ya saka.
ولمالك.
Kuma sharaɗi shinge ne ma'ayyani sai kai wa mai shingen. Aka ce to ai abin da yasa aka ce mai shinge, aka ce saboda dalili, idan ba mai shingen kaiwa ba, idan kaiwa wani daban ya je waje mai shinge ya ce ba zai sayar ba kuma fa.
Na'am.
Ai sai wanda za ta iya wa ya ce to ni ba zan sayar ba, amma shi aka yi wa kuma shingensa ne, ai kaga dole ya sayar.
Allah ya saka.
وشروعه.
Kuma ya haɗu cikin biyan in yanzu ne.
وإن لنصف شهر.
Ko za a kai wata kwana 15 shine a kasara zai fara bayarwa, sai da kwana 15 to a yi salamu.
Allah ya saka.
وأخذه بسرا.
Kuma ya halatta idan ka yi salamin bisu, kasan shi da bino yana maratibinsa guda bakwai ne.
نعم.
In ya fara fitowa sunansa ɗal'u, in ya ƙara gaba sunansa igirilu, in ya ƙara sunansa bulau sagir, in ya ƙara bulau kabir, in ya ƙara busuru, in ya ƙara ruɗabu, in ya gaje ƙarshe shi ne tamuru.
Allah ya saka.
Shi ne na ƙarshe. To in ya halatta an yi ɗin dabinan, in ya je busuru ka karɓa, ya halatta.
Na'am. Allah ya saka.
أو رطبا.
Ko ya je ruɗabu ɗin ba shi ne na ƙarshe banda tamuru, to duk wannan ka iya karɓarsa a wannan halin.
Na'am.
لا تمرا.
A ba tamuru ba, saboda in tsakanin sanda ya zuhu aka ce sai ya zama tamuru, to lokacin yana da tsawo da yawa. To in haka ne shi sa wannan shari'ar ta ga tsawon yayi yawa, shi sa aka ce a sai dai ka riƙe shi yana busuru, ka riƙe shi yana ruɗabu, amma ba sai tamuru ya bushe ba.
Na'am.
Allah ya saka.
فإن شرط تتمر الرطب مراد قبله.
To yau kuma idan mutum ne aka yi maka salamin ka za ka dabino ruɗabu za aka ce za ka kawo, ba karɓa ba sai da ya zama tamuru ya bushe, shari'a ba ta sani ba har sai bayan ka karɓa sannan shari'a ta ji labari, shikenan ya sha da kyar.
Na'am. Allah ya saka.
وهل المزهي كذلك؟
To wai yanzu idan dabinon kuma daman Wanda ba an ce sai ya yi zuhuyi ya fara ja ba?
Na'am.
To cewa kai zaka ban da zuhuyi muka da kai za dabino, baka tashi karɓa, baka tashi tuna shari'a ba ta ji ba, sai bayan hasab dabino ya zama tamru ya bushe, duk ya tsallake waɗannan maratib din, ya kai ya zama bushe, sannan shari'a ta ji. To shi ma yanzu ya sha da kyar.
Na'am.
وعليه الأكثر.
Yawancin malamai suka ce in aka haka ya sha da kyar, sai a bashi, ba za a fasa ba.
Allah ya saka.
أو كالبيع الفاسد.
Ko kuma kamar ciniki ɓatacce ne, shi ciniki ɓatacce idan aka yi shi ɓatacce, sai aka ce in an ce za a warware shi, ko ka karɓa sai an warware shi, sai dan yefa wati.
Na'am.
Ka gane ko? Ka sai abu, ciniki na ɓatacce ne, shari'a ta ji labari, sai a ce ɓata cinikin, ko ka karɓa sai a ce sai a ɓata shi. Amma aka ce yefa wati ka cinye ko ka siyar, shi kenan. To shi ma wannan dabino sai a kashi a ce to yanzu idan dai ya riga ya kai rabin nan ya riga tamru, in an karɓa in yana nan a ɓata, in baya nan an siyar ko an cinye, to shi kenan, shi ba sha da kyar. Haka za a yi.
تاويلان.
Lil mudawarati.
Allah ya saka.
فإن انقضى.
To yau idan mutum kuka yi da shi zai kawo maka dabino, ka gane ko? Idan in lokacin sai zai baka kwano 100 misali, ya fara baka sai ya yanke kuma aka daina samun sa.
رجع به ما بقي.
To sai ka koma a biya ka rago kuɗin ka. Ka gane ko? Ka ce za a kawo maka buhu 100, sai aka kawo maka buhu 50, ba saura 50 ba? To ba to shikenan, sai a biya kuɗin 50. To kuɗin ya za a yi yanzu 50 ɗin?
وهل على القيمة؟
Yanzu kima za a yi? In an ce kima za a yi, sai a ce to yanzu wannan dabinan buhu 50 kuɗin su nawa? Sai aka ce kuɗin su dama 100,000 ka bayar, za a kawo maka buhu 100, sai aka kawo 50. Da ka 50 kuma aka ce ya yanke, ba za a sake samu ba. To sai aka ce to yanzu ba wai kuɗin za a ba, kima za a yi wannan dabinan buhu 50. Sai aka ce to kima su 100,000. Kai kuma dama 100,000 ka bayar. To sai a ce au, to ashe yanzu abin da aka yi kuɗin gaba ɗaya 150,000 kenan. Yanzu abin da za a gane kenan, tunda yanzu wannan dabino a 100 yake, kuma da ga 50 can, sai a ce 150, sai a ce to yanzu 100 da 150 silisi da sosani ne. Sai a ce tun da silisi da sosani ne, to sai a mai da ɗarin arba ta gida uku. Sai a ce yanzu an ɗauki 66 da talatin da 66 da 600 da shida, zai baka 333 da uku. Domin silisi da sosani abin ya koma kenan. Haka ya nuna, tunda an ce wani kuɗin wannan dabino 100 ne, haka za a yi.
وعليه الأكثر.
Yawancin malamai suka ce haka za a yi, tunda abin da tunda dama shi ciniki da ake ai dan riba ake yin sa. Suka ce to haka za a yi fa. Wasu ne yawancin malamai cewa suka abin da za a yi kenan, kima za a yi wanda aka saya din, sai a kuma a duk in an ga kuɗin sa sai a ga nawa ne rago kuɗin.
Na'am.
أو على المكيلة.
Ko kuma ruwan mace, a'a, kowanne daman buhu 100 ne 100,000, kowanne a 1,000 ke. An kawo na 50,000, sai a ce ba 50,000 ɗina.
Na'am.
Haka wasu suka ce za a yi, amma ba shi wancan ba shi ne zancen yawancin malamai. Wannan kuma kaɗan ne suka ce a'a, kawai 50,000 ɗinka zai baka.
Na'am.
تاويلان.
Ilmu dawwarati wanne za a yi wai?
وهل القرية الصغيرة كذلك؟
To yanzu kuma ai wannan shige ma aini muke magana ko? To sai mutum ya yi salami a kawo masa dabino a cikin alƙarya ƙarama, ba babba bace wanda ba za a yi samun komai a cikin ta. To ita ma kamar shige ma aini ne, duk sharɗin da muka faɗan can guda shida nan suna nan a kanta.
أو إلا في وجوب تعديل النقد فيها.
Ko a'a, ita alƙarya ta saba wa shinge muayyani, saboda idan kai salami a cikin shinge mu'ayya alƙarya ƙarama, tilas sai ka ba da kuɗin yanzu a hannu. Can ko ai ba shaɗin ta ba da kuɗi ba, an ce har zuwa kwana 15 ba ko? Wannan ko karamar alƙarya in kai mata salami sai ka ba da kuɗi tilas. To kaga sun saba da kenan, a nan sun saba.
Na'am.
To kila shi ke a nan suka saba kenan kadai.
أو تهالفه فيه.
Ko a nan sun saba din ma cikin alƙarya karama, dole sai an ba da kuɗi. Wa fi mai kuma?
وفي السلم.
A cikin kuma kai salami liman la yamliku.
لمن لا ملك له.
Liman la mulka lahu. Yanzu ai ita sharaɗin ka kai salami a cikin shige mu'ayyani, an ce sai ka kai ga mamallaki. Ita ko alƙarya in za a yi ta ba sai ga mamallakin ta ba, ka ba wa duk wanda yake ciki ba ka ba shi. In haka ne kaga ina masu saba saba ta biyu kenan, bayan wancan dole sai an ba da kuɗi, kuma ga wani saɓani ma na biyu.
Na'am.
تاويلات.
Tawilatun salasatun shine.
Saka.
وإن انقضى ما له إبان.
To yau kuma idan mutum ya yi maka sautu, sai ya ce a kawo masa abu kaza da iri kaza, sai abin aka ce ai kwata-kwata babu shi yanki, amma fa farkin da wancan da muka ba, wancan an fara ba da wani abu, wannan ko ba a ba da komai ba, sai aka ce abin ya yanke.
أو من قرية.
Ko kuma alƙarya ce aka ce babu abin a wannan alƙaryar ma, yanzu abin da aka yi ba za a samu ba.
خير المشتري في الفسي والإبقاء.
To sai a ba mai saye, in ya ga dama yanzu ya bata ya ce a bashi kuɗin sa, ko kuma ya ba kuɗin sai an samu sannan a kawo masa.
An ba shi zaɓi, yana da hiyari.
Allah saka.
Wa in qabala al-ba'ra.
Amma ba shi fa wannan mutum da muka ce a ba shi zaɓi, in ya karɓi wani abu daga ce komai kankantarsa, dole sai ya saurara, kuma sai a ce sai an samu a biya shi abin, ba ya ce a ba shi kuɗinsa ba.
Wajaba tahiru. Illa an yara laya bil muhasabati.
Sai dai idan sun yarda, kana ji ko, shi da shi suka ce to mun yarda a yi lissafi. Ka gane ko? Kai ka ce ka yarda a lissafa, shi ma ya ce ya yarda. Shi da ya baka da kai da aka ba, ka ce a yi lissafi da maka da rago kuɗinka, shi ma ya ce ya yarda. To wannan ai sai tunda sun yarda ba wata matsala.
Na'am.
Walau kana ra'sul mali muqawwaman.
Kai shi aka ce ai haka aka ce i ko da salamin sautin kan dukiyar muƙawami ne, sanda za a kasan ya halatta yanzu ka kawo muƙawami kamar riga, ka ce rigar nan ga ta nan ka sai da ita ka siyo min hatsi. Ai ya halatta. To ya zama yanzu gashi kuma an ba da hatsin, rabi aka bayar, rabi kuma ba kawo shi ba. To yanzu ya zai aka ce sai a koma a yi wa rigar kima, a ce rigar nan ta nawa ce, aka ce kimar ta kaza ce, sai a ce to shikenan yanzu ka kawo hatsi na kuɗi kaza, saura kuɗi kaza. Abin da za a yi kenan.
Allah saka.
Wa yajuzu fi ma dubiha.
To kuma ya halatta in za a yi salami, ai abin da ake dafa shi, ba wai ana nufin dafaffan ba, a'a, ana dafa shi kuma ba sai wani ba sai ba sai an dafa din ba, indai ana dafa shi, kar wani ya ce wai ana dafa ba a salamin sa, a'a, ana dafa amma ai salamin sa. Ko yana dafan ko baya dafan. A gane ka farkin, ba wai muna ba da labarin cewa wai an dafa za a yi salamin ba, a'a, shi wannan abin ana dafa shi, to kuma sanda za a yi salamin ko a dafa yake ko ba dafan ba, sai a yi salamin sa.
Allah saka.
Wal lu'lu'i.
Haka na da lu'ulu na mata da suke ado da shi, ai salamin sa, abin ado ne na mata.
Wal ambari.
Da ambar shine farar irin farar wayan nan da ake yin ado da ita, ita ma ana yin abin da ita, ita ma ai salamin ta.
Wal jawhari.
Shi kibarun lu'lu'i, shi kuma manya manya, su ƙananan su ne ake lu'ulu, su manyan su ne jauhari. To su ma ai salamin su.
Allah saka.
Wal zujaji.
Haka na kamar glass, ai salamin sa.
Wal jinsi.
Karman tako shine kamar siminti, shi ma ai salamin sa.
Wal zirni.
Farar wuta wadda take ta wajen makera ɗin nan, ita ma ai salamin ta.
Wa hamalil hada.
Haka na damin itace, shi kuma sai a kawo igiya, a ce an cika wannan cikin wannan igiya zaka kawo, kamar yadda muka faɗa a can ba, sai a bawa wani amintacce wanda zai a ce dan kar a bawa wanda zai gutsire ta ko ya kawo doguwa, sai a ba a ce gashi nan an ka cikin wannan igiyar, shine abin da ake nema.
Wal adam.
To kuma a yi salamin fata, gashi nan ina zuwa gaban hadin.
Na'am. Wa sufi.
A yi salamin sufi, amma duk bil wazani, su waɗannan guda biyu sai da awo na nauyi. Ka gane ko? Ba a ce a kawo don musu naka, a'a, su sai a ce ka kawo kilo kaza. Ka gane ko? In salami ne na fata ko salamin gashi za a yi na dabba, sai a ce kilo kaza ake so. Alamin jazari.
La bil
Saka.
A ba ce wai a ce da kurshi kaza, saboda kar a kawo, saboda shi tsadarsa da an kawo kace bai cika ba sai an ƙara, sai ce ani ba zan ƙara.
Wasiyufi liyukamila.
Haka na kuma wasu bi haka na ayi kuma abin da yake salamin ka ce a kamun kan sakari, ya halatta.
Wa taurin.
To ko kuma daure ne liyu kamila, mutum da ka zo ka tana yana saka daro, aka ce ko da ya ce daro, aka ce sunan ba a cewa da abu ai daro sai an gama yin sa ko ka san a ce a kira shi haka majazi ne, kamar na Qur'ani ne da ya ce ni are ni asur hamran, ai ba a nan da giya, a ina nan da inibi wanda in na gama zai zama giyar, yawa ita ce ko. To ai kaga majazi ne a ce da shi wannan ya da suna, a ce da shi giya. To haka shi ma yanzu a ce da shi daro, zuwa ka tare mutum ina aikin zai yi daro, ka ce to kai nawa in ka gama za ka sayi mai ci zan ga in na gama zan sayi ma kaza, ya halatta ka bashi kuɗin ya gama ya sai a baka akan wannan kuɗin, ya halatta. In ya gama sai ya kawo maka kuɗin, ya kawo maka dara, ya halatta.
Wa shira'u min da'il amali.
Allah saka.
Haka na min da'imul amali, haka na ya halatta ka sai abu a wanda yake abin da yake kamar yanzu mace ce take tuwo kullun, ka zo ka ce kullun tana yi, ka ce to kullun ki kama malmala guda biyu ₦1,000 kullun, ya halatta, ya halatta wannan. Na misali.
Kala habba.
Kamar mai yin gurasa ina yi kullun, ya halatta. To shi idan ana yi kullun ya sunansa?
Wa huwa bai'un.
A ce wannan ba salami sunansa ba. In dai kullun ana yi to sunansa bai ne, ba sautu ba.
Wa in lam yadum.
In ko tare ba za a yi ba, a to shine salami kenan.
fa huwa salam.
In dai wata ran ba a yi to shine salami, amma in dai kullun sai an yi ba a fashi, to sunansa bai.
Kastisna'i sayfin.
To wannan ba wai tashbih ba misali ne na abin da muka faɗa, tashbihi ne. Dan in an ce misali ne, wato ana nufin kamar kayi kan sakali, ka ce mutum ya maka sakali ko ya maka mashi ko ya maka awe ko sai maka siddi, to sai ya zama cewa ashe shi ma idan ya zama da'imul amal kullun yana yi, sunansa bai'i. Idan ya zama ba kullum ba, a ce sunansa salami. Shi za a ce wannan ba misali ba ne, tajbihi ne. Kamar yadda ake yin in za a baka a ce mutum zo kai mun kan sakali, ka kera mun kan sakali, to shi ma salami ne.
Na ce tashbihi ne wannan, ba tafsiri ba ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
أو سرج.
Ko kuma ce ka zo ka yi min siddi, shi ma wannan tashbihi ne aka yi.
Na'am.
وفسد بتعيين المعمول
Minhu. To yau kuma idan mutum ya zo za ka yi masa siddi ko za ka yi masa kansakali, sai ya ce da wannan karfan za ka yi mun, da wannan itacen za ka yi mun siddi, tunda ya ayyana, to wannan ya ɓaci, duk ya zama mu'ayyani kenan. Mu kuma ce da ba a so a yi shi mu'ayyani in ba wancan da muka faɗa na shinge ba.
Na'am.
أو الآمل.
Ko kuma yau mutum ne ya zo ce ina son kai mun siddi ko kai mun kansakali, ka ji ko a kaza, ai shi ne bai da matsala, amma sai na ce wane ne zai yi. To cewa wane ne, to in ya mutu ba, ko kuma zai mutu ba, ba sai aka kama a gama ya mutu ba, shi za ka ce shi za bai halatta ba.
Allah saka.
وإن اعترى المعمول منه.
To yau idan mutum ya zo tar da kai kana da ƙarfe a wajenka ko kana da itace na itace, sai ce na siyan min da itacen nan bayan ya siya, ko siyan min da ƙarfen nan bayan ya siya, sai ce to kai mun kasakali ko kuma kai mun siddi.
واستأجره.
Shi ne ya ce ya haye ka kai masa sakali ko kai masa siddi.
جاز.
Ya halatta.
إن شرع.
In har ya fara aikin, ka ba ta sani ba har sai da ya fara aikin, to shi kenan ya halatta.
Na'am.
عين عامله.
Ya ce wannan ne zai yi ko bai ayyana ba, in dai har ya fara, to shi kenan ya halatta.
أم لا.
Allah saka.
لا فيما لا يمكن وصفه.
Ba a salamin abin da ba a yi sifanta shi. Ina misali?
كتراب المعدن.
Kamar tuba inda ake turo ma'adini, inda ake turo gwal ko ake turo irin karafuna masu tsada ɗin nan, to ba za a je a ce tunda ba za ta sifanta ba yi abu ne kagan ba za ka ce ga irin yadda kake son sa ba, tunda abu ne wanda ko sai yadda ka same shi ko.
Na'am.
To ba za a ce a yi salamin sa ba, ba a salamin wannan.
والأرل.
Ba a salamin ƙasa.
والدار.
Ba a salamin gida. Dalili, shi ƙasa da gida duk inda ka gansu daraja wurin suke yi. Idan yanzu misali a wannan unguwar sai ka ce gida a loko da gida a bakin titi kudinsu daban-daban ne. To kaga in aka ce salamin gida sai an ayyana maka gida. To shi kuma salamin mun ce ba a yi mu'ayyani.
Na'am.
Saboda idan ba a ayyana shi ba, in aka zo sai ka ce a ni wannan fa yayi loko, ko ba gane ba, ko kuma sai ce in ya zo shi kuma ce a to ni ma da suka ban labarin gidan na wani ni ma ba zan sai maka ba, ai yanzu da a bakin titi ke tsada za a yi. Shi sa dole ba za a yi salamin gida ko kasa ba, saboda inda take tana canjawa.
والجبال.
Eh, haka na zubo, mun gaya maka a can baya ana sai da zubo da sharadi bakwai.
Na'am.
In ri'a sharadi kenan sai an gan shi. To mu kuma yanzu mun ce sharadi in za a yi maka salami sai ya zama bashi akan ka wanda to yanzu an gan shi an ce wannan ya zama ayyani kenan kuma.
Na'am.
Shi sa ba a salamin zubo.
وما لا
Allah saka.
An gane zubo ko shine a tara hatsi ba san ko kwano nawa ba ne, shine zubo kenan. To shine ba a salamin sa.
وما لا يوجد.
Duk abin da ba a samu sa kamar to ba a salamin sa, kamar da akai yan bagaza, kamar yanzu a ce da akai irin yan Argentina ɗin nan, to su da shi da misali ake da akai yan bagazan ake cewa, to ba za a yi salamin sa ba saboda ba a samu, sai a yi ta wahala aka ga ruwa ba same su ba, to ba za a ce a sayo musu ba dan sai kai wahalar banza.
وحديد في سيوف.
Haka na kuma ba za a yi salami a ce karfan nan in baka ka je kamun kansa kula ba, ba a yi.
وإن لم يخرجوا منه السيوف.
Ko ba za a yi kansa kula da karfan ba, bai halatta a yi haka ba.
وبالعكس.
Ko kuma a ba da kansa kula a ce a kawo ƙarfe, shi ma baya halatta.
Allah saka.
ولا كتان غليظ في رقيقه.
Haka na ba a ba da katani galizi mai kauri a ba da raƙiƙi a ce za ka raƙiƙi, saboda mai kaurin aka fike shi sai zama gari, sai zama shi, sai zama an yi salamu abu a cikin jinsin sa kenan, kuma mun hana wannan mu.
إن لم يغزلا.
Amma fa idan ba katanin an kaɗe shi ba ne, an masa kaɗi, saboda in an yi kaɗi to wannan sai ya halatta.
وثوب ليكمل.
Haka na ba a yin tufafi a ce gashi ana saka shi, a ce in an gama aikin ka gama ka siyan min da shi kaza, aka ce a yanzu nan fa muka gama cewa ga daro can, idan ana aiki ka zo ka ce ka siya, a siya, in an gama a baka, an gama a baka ko to ya mai dingi ya mai riga kuma yana dinki ka ce in ya gama ba a ce bai halatta ba, aka ce akwai farki. Yanzu wancan mai daro idan ya yi buta ya gama ka ce baka so, in ya gama sai kuma narka ta a sake wata daban. Shi mai riga ya dinga baka ce baka so ya zai daita, za a kuma ce kada zaren a kuma sake wata daban. Shi ne farki dalili abin da shari'a ta gano kenan, saboda shi ko sai a narka a sake wani abu da shi.
Allah saka.
Shi ne farki.
ومصنوع قدم لا يعود هين الصنعة.
Ina misali?
كالغزل.
To kaji ba duk masanu'i wanda ba zai koma asali ba, amma sana'ar tana da sauƙi, to ba a yi salaminsa. Kamar auduga ba za ka ba da ita ka ce a kawo maka kaɗaɗɗen zare ba. Ai abu sana'a an yi an san an masanu'i ne ko zaren ko an kaɗa an yi sana'a ya ce a kawo maka auduga, to ba a yi, domin duk da ai sana'a tana da sauƙi kaɗin ai ba wani mai abu ne mai wahala ba, to ba za a ba da haka a ba da auduga a ce za a kawo shi ba halatta.
بخلاف النفس.
Saɓanin ko in ko da saƙa shi aka yi, ka ba da saƙaƙƙe ka ce aka ba auduga, to wannan tsakaninsu da nisa ba kusa kusa ba ne tsakanin saƙaƙƙen abu da auduga.
Gaskiya.
To wannan dan ka san abin da ba a zo ba a san a salamu a cikin jinsi ɗaya. Na an gane ko? Amma shi sa tsakanin kaɗaɗɗen zare da auduga ana ganin sun yi kusa da kusa. Amma tsakanin auduga da sakakke da abin da aka yi sa aka saka na riga, to wani suna da nisa, sai a salamin wannan da wannan.
Na'am. Allah saka.
إلا ثياب الهز.
Sai dai tufafin zaɓen masa wannan shi ma shi in an yi shi ko an yi tufafin ne ba za ka har ka ce aka maka siya tufafin zaɓen Masar ba, saboda shi ko an yi shi baya yaƙin suna koma sai koma baya da wahala. In na hazu ne, in ana zuwa mai da shi hazin, shi siyabul hazu din. Ba yanzu mun ce siyabi na auduga ai salamin sa a kawo auduga ba? To amma na hazu ba a yi.
وإن قدم أصله.
To yau idan aka kawo asalin abu wanda ba a kawo, misali aka kawo ya yake da suna zare, sai aka ce za a kawo riga dinkakkiya, ko aka kawo riga aka ce za a kawo zare.
اعتبر الأجل.
To sai a duba ajalin tsakanin sanda aka kawo zaren za a kawo rigar, kwanukan ya isa zaren a mai a yi rigar, ko kuma ya riga ta isa a kaɗe a warware shi koma zaren karɓa ɗin nan.
وإن عاد.
Idan an zai komawa, bai halatta ba.
اعتبر فيه.
In dai ajalin da aka ba zai iya yiwa audugan nan au zaren nan ya koma riga ko rigar ta koma, to bai halatta ba. Amma in tsakanin bai kai ba zai iya yiwa ya to ya halatta a ba da wannan a ce a kawo wancan.
Allah saka.
والمصنوعان يعودان ينظر
Lil manfa'ati. Idan mutum ya kawo masanu'i da masanu'i, kana ji ko? Sai a duba a gani. Kawo misali, yanzu mutum ya kawo maka kusa, ya ce yana sa a kawo masa takobi, ko takobi ya kawo masa kusa, ai kaga masanu'ai ne ko? To sai a duba a gani, idan an ga abin nan ban fa tsakanin wannan da wannan, yanzu tsakanin kusa da takobi ai amfanin su daban-daban ne. A to sai a ce a ba da wannan a kawo wannan. Amma idan tasa ce ko da aka ce da wata irin ta wannan karama ce wannan babba ce, to wannan ba zai halatta ba, tunda sun zama abu iri ɗaya ne. Mu dai abin da ba ma so, ba a san ai salami a jinsi ɗaya, ko abin da ke muta ƙari kusa da kusa shine ba ma yadda.
Saka.
وجاز قبل زمانه قبول صفته فقط.
Ya halatta, kaji ko?
Na.
Idan kai salami ka ba da sautu a kawo maka abu, to lokacin karɓar bai yi ba, to ya halatta a kawo sifa abin wannan irinsa bulok a kawo ka karɓa, ya halatta. Amma kar a kawo wanda ya fi kyau, kar a kawo wanda bai kai kyan wanda kuka yi da shi ba, kuma kar a kawo a ƙasar, kar a kawo akalla.
Na'am.
Sai an gane wannan sharuɗa. Idan na ce ka kawo min abu, misali sai wata sai da maulidi ko da azumi misali, da to bai halatta yanzu ka kawo min yanzu in karɓa ba. Ya halatta kawo min karɓa abinda na ce kawo min da sautin kawo min shi karɓa, amma kada irin wanda na ce ka kawo wanda ya fi kyau da alƙawarin da muka yi, kada ka kuma wanda bai kai wanda muka yi alƙawari ba, ko kuma kawo a kasara ko kawo a kalla. Aka ce to ai sai an mana bayani me yasa yanzu ni na ce ka kawo min hatsi da azumi iri kaza mara kyau ne, yanzu kuma sai kawo mai kyau aka ce kan karɓa. Me yasa aka ce? Tunda sai aka ce abin da yasa aka ce ka karɓa saboda yanzu abin da ya zama idan za a kawo mara kyau sai aka kawo mai kyau, haɗin lamani ne wa zai daka kai yotan da azumi yayi za a kawo mai kyau, yanzu sai ka je kawo mara kyau, abin da kai mun yanzu da kana zuwa azumi ba kana bina ba, ba lamana a kaina kana sauraron wannan abin da kake bina. To lamanar ai Larabawa a ƙa'idar fiqh an hana haɗin lamanin wa zai daka, ka sauke lamanan ƙara maka. To yanzu kai zaka bani da azumi mara kyau, yanzu na ka maka mai kyau, na ka maka yanzu. To ai yanzu lamana ce na sauye maka, ni kuma na ma ƙari na ka maka mai kyau.
Na'am.
An gani? Da azumi za ka mara kyau ko? Na ce da azumi za ka mara kyau, yanzu kuma sai na kawo maka mai kyau yanzu. To ai yanzu kafin yanzu da kana zuwa azumi ba lamana ba kana bi na hatsi da azumi ba?
Na'am.
Ai akwai lamana a kaina ta hatsin da kake bi na. To sai na ce bari in baka yanzu mai kyau. In na baka mai kyau yanzu, waccan lamana ba an sauke ta ba? To ai shi ƙarin da ne maka shine ka haɗa lamana ne wa azumi daka, ka sauke lamana ne ma ne makari. Ai shari'a ta haɗa lamana wa azumi daka.
Na'am.
To aka ci to aka shine ko ba?
Ka qabla.
Ina zuwa tukuna. In aka shine fa yanzu, ai yanzu mai kyau ne za mara kyau za ka aka mai kyau, to mai kyan ne kuma yanzu sai aka mara kyan ko? Shi kuma ai mai kyan aka ce za a kawo yanzu, kuma kai yanzu sai ka mara kyau. Aka ce to shi kuma idan yanzu lokacinsa bai yi ba ka kawo yanzu mara kyau, abinda kai la'wa ta'ajjal, Ka rage a gaggauta biya ne. Yanzu kai da za baka mai kyau lokacin da maulidi, sai ka rage dan a gaggauta aka baka yanzu. Shi kuma shari'a ta hana la wa ta'ajjal.
Na'am.
Na ce shari'a ta hana ka rage a bashin da ake binka, ka rage ma ƙari. To ai yanzu an ka rage ne dan a gaggauta biyan ka. Ka la wa ta'ajjal ɗin nan, ka rage ne kuma a gaggauta biyan ka. Shi tunda shari'a ta hana, to yanzu abin da za a biya ne wancan mai tsada, kai min ragin kamar ka rage adadin sa ne, ni kuma gaggauta biyan ka yanzu. Tunda mai kyau zan bayar da azumi, kuma yanzu aka ce za a ba da mara kyau yanzu. Kaga an yi rage an gaggauta kenan. Shari'a ta hana la wa ta'ajjal.
Allah saka.
Kamar da ta hana wancan.
Allah saka.
كقبل محله
Fil fa'ali mutlaqan, kamar yanzu ai salami ba a je muhallin da za a baka ba mutlaqan, ajali ya sauka ko bai sauka ba, ya ke suna ya halatta.
وفي الطعام.
Amma in al'ami ne sharaɗin sa.
إن هلا.
To ka shari'a shi in wurin ce muka yi salami a ce kabla ba mu je wurin ba, haji ajali ya ko ya sauka bai sauka, in baka ya halatta. Amma in al'ami ne shi sai ajali ya sauka ya halatta.
إن لم يدفع كراء.
Amma sharaɗin ba je garin ba, in bai biya da kuɗin kaiwa can ba. Mutum ne ka zo yanzu sai ka sai hatsi buhu 10 a 10,000, amma zai baka Abuja, sai kuwa da shi a Kaduna. Aka ce ya halatta, ka ji ko? Ya halatta ya baka buhun nan a Kaduna, amma idan bai baka kuɗin zuwa Abuja ba. Idan yanzu da kuka je a Kaduna sai ya kawo 1,000 baka, ya ce ka ɗaura a mota ka saboda za ka je Abuja, ka kai kayan Abuja. To da ya saba da wannan kuɗin ya zama bai halatta ba.
Na'am.
Aka ce to me dalili? Aka ce dalili yanzu ka sai hatsi buhu 10 10,000 a wajensa, zai baka Abuja, sai kuka haɗa shi sai ya baka a Kaduna hatsinka buhu 10 ko ya baka 1,000. To yanzu abin da aka yi, buka sai buhu ka siya guda tara 9,000, sai ya baka a Kaduna buhunka guda tara, kuma ya ranta maka 1,000. Yanzu ka dawo masa da rancen ɗaya, jin daɗin rancen ɗin ka ƙara masa buhu ɗaya.
To.
Shi dai abin da ta hanga kenan, ka gane?
Na'am.
A Kaduna za a Kaduna ya ganka ya ba kayanka, da ya ba kuɗin ka shikenan, ya ba kayanka sai ce amma tun da ba je Kaduna ba, yanzu ga 1,000 kuɗin kai wa can. Sai shari'a ta ce to yanzu abin da aka yi shine yanzu buhu tara ka siya ya baka 9,000, sannan kuma karanta masa 1,000, shine yanzu ya baka rancen 1,000 ka da karanta masa ya dawo maka da ita, sannan kuma jin daɗin rancen sai ya ƙara maka buhu, shi ne wancan buhu na 10. Shi sa in an kai abin da zai zama abin da matsala za ta koma kenan, shi sa bai halatta ba.
Na'am.
A ya zama abin da ya shi da abin da ruwa ba shi da ruwa, ya zama abin da ke ba shi da ruwa kenan, tunda jin daɗin rance ne kai ƙari.
ولزم بعدهما.
Saka.
Amma idan yau an je gari ajali ya yi kuma ka ba da abin da bai kai, wannan ya lazima ya kawo ka abin da ka nema, kana ji ko? An je garin kuma ajali ya kawo maka, tilasta ka karɓa. Shi ne ce wala zima ne, tilasta ka karɓa. Ba za ka ce wai a'a, wai ka za ka wani uzuri ba, za su saurari uzurin ka, dole ne sai ka karɓa, tunda an kai garin kuma ajalin da aka yi za a kawo yayi.
كقال إن غاب.
Kamar alƙali, shi ne wakilin ga'i, da aka je aka tarar baka nan, ice gashi wani muka yi da shi yau, kuma ga ran ta zo na baya nan, sai alƙali karɓa, shi ne wakilin ga'i.
Allah saka.
To alhamdulillah.